أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, wadda ya daidai da 15 ga watan Jimada Ula, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, ya yi daidai da shida ga watan 11 miladiya 2025, wadda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka, Masjidin Rijalus Sunna da ke nan cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam na Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma in mai sauraro bai manta ba, yau za mu tashi kan darasinmu na 43 a cikin wannan littafi. Kuma muna nan a cikin Kitabul Mawaqitus Sala. Mun fara jin game da abin da ya shafi sallah. Mun ɗauko magana, mun yi magana game da abin da ya shafi sallan azahar da yadda yake, abubuwan da yake lokutan sallan azahar da lokutanta da kuma abin da ke da alaƙa da abubuwan da ya dace nata, wadda lokuta ne daban-daban da manzon Allah ya faɗe su. Malamai suka fassara ga hanyoyin inda ake lokutan daban-daban. Mun ji lokutan a taƙaice. Yanzu yau za mu ji magana da malamai suka yi a ɗan dunkule, sannan kuma sai mu ƙarisa mu ci gaba da abubuwan da ya shafi sauran abin da ya shafi wannan hadisi ne. Hadisin Jabir bin Abdullahi ne, yake cewa wa an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu qala kana annabi sallallahu alaihi wasallam yusalli adh-dhuhra bil hajira wal asri shamsu wal asri ash-shamsu naqiyya wal maghribi idha wajabat wal isha'a ahyanan wa ahyanan idha ra'atuhum ijtama'u ajjala wa idha ra'ahum ibtalu akara was-subhu kana yusalli nabi kana nabi sallallahu alaihi wasallam yusalliha bi ghalsin. Wannan hadisin shine mun tsaya akan maganan azhar. Malai ya ce wa zuhru afdalu an takuna aw anna an taf'alaha fi awwal waqtiha fa yubadiru al-insanu biha لأن المبادرة بالزهر مساعات إلى الطاعات ومسابقات في الخير, ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن العبد لا يصلي صلاة وما يصليها في وقتها ولما فاته من وقتها خير له من الدنيا وما فيها. ما لا يتي للي sallan azahar mafi girma lokacin da ya kamata a yi ta da falalar da tafi kowanne abin da ya kamata a ce an yi ta shine a yi ta akan farkon lokacinta. Lokacinta na shiga kawai me a zo a yi sallar shine abin da aka fi buƙata. Saboda me? Yana daga cikin abin da mutum zai yi, yayi da'a ne, yayi gaggawan yin da'a wa Allah ne. Saboda wajen me da Allah ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum, kaga ya me yayi gaggawa zuwa neman rahamar Ubangiji ne da neman kusanci zuwa ga Allah, ya je sallan a farkon lokaci. Kuma malai ce wa musabaqatin ila alkhairi, kuma da me da yin musabaqa ne, tserereniya ne wajen abin da ya shafi yin alheri. Allah ya ce sabiqu ila magfiratin min rabbikum, shi ma kaga me tserereniya ne game da abin da ya shafi yin abin da ya shafi alheri wanda mutum zai yi ya tsira a nan duniya da lahira. Walidhalika qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ne yake cewa lallai bawa zai yi sallah wa ma yusalliha fi waqtiha, bai yi sallan akan lokacin akan yayi sallan kuma me akan lokacin ta ba, bai yi sallan akan lokacin ta ba, wa ma fatahu, da abin da ya kubuce masa na wannan sallan, min waqtiha, na lokacin ta, khairul lahu min ad-dunya wa ma fiha, tafi masa alheri da duniya da abin da ke cikin ta. Wallahi mutum ya zama yayi da'a wa Allah so ɗaya ya fi masa duniya da abin da take ciki. Saboda ita duniya abu ne mai faɗi. To kuma yau ɗaya in kai da'a wa Allah, in Allah ya ga dama sanadiyan wannan sai ya gafarta ma duk abin da kai na baya ma, sai Allah ya zama mai ya ma rahama a ƙarƙashin wannan. Tunda mun ga wata wadda ita aikin lada ɗaya ta yi, kare ta shayar, Allah ya tsallakar da ita, ya mata rahama. Kaga wannan me ke gwadawa? Ita aikin alherin ƙwaya ɗaya ta yi.
Mun ga wani wanda ya yi shekara da shekaru yana aiki, ba a karɓi aikinsa sosai ba, sama da wani sadaka da ya haƙura, ya yi haƙurin saboda gurasa ƙwaya ɗaya ya yi haƙuri ya bar ma wani ya ci, shi kuma saboda yunwan ya mutu, ya iya shiga gidan aljanna sanadiyan wani. Mun ga wanda ya kashe mutum 100 ya yi tuba taubatan nasuha, bai taɓa ma yin ibada ba, Allah ya karɓi tubansa. Ashe kaga wannan ya yi gaggawa wajen tuba zuwa ga Allah da rahamarsa. Shi yasa rahamar Ubangiji ba abin da ya fita. A filin yaƙi ne wani ya zo ya ce, manzo Allah, zan taimake ka a yaƙi. Ya ce a'a. Bayan an gama musulunta ya ce masa a'a, sai dai in zaka musulunta a yaƙin da kai. Aka ya musulunta, aka yi yaƙin da shi kuma ya shahada. Manzo Allah ya ce amila qalilan wa ajra kasiran, yayi aiki ɗan kaɗan amma ba shi lada da yawa. To shi yasa sallah akan lokaci mafi girma ne. Malai ce fal abdu alladhi yahrisu ala iqa'i salawat, bawan da yake kwadaituwa zuwa ga yin sallolin nan fi awwali awqatiha, a farkon lokaci, fa innahu mubadaratin ila ta'atillahi, kuma yayi mai gaggawa ne wajen da'a wa Allah, wa mustajabun li amrillahi azza wa jalla, kuma ya ansa kiran Ubangiji ne saboda me? Wa akmaluha li amtimari aujabiha, wa akmaluha, saboda mafi girman cika sallar da zai zo yi lokacin sa. Illa idza shiddatul harri, sai dai in tsananin zafin rana ake yi. To in ana tsananin zafin rana fa inna shiddatul harri min fayhi jahannam. Manzo Allah ya ce lallai yawan zafin rana, ana zakin zafin rana, to ba za a yi sallah ba a lokacin, saboda me? Yana daga cikin numfashin wutar jahannama. Shine abin da manzo Allah ya faɗa. Wa ala hadha faqalu inna al-afdal fi shiddati az-zuhri an tu'akkara as-salati ma'a al-jama'a ala awwal waqtiha adh-dhuhri, wa lil ulama wajhan. Abin da yafi, malamai suka ce in lokacin zafin rana yayi zafi da yawa, to a jinkirta sallan azhar, kar a yi ta a farkon lokaci, sai ɗan ɗan shiga kaɗan. Amma malamai sun yi maganganu a ƙarƙashin wannan. Minha, maganganu malamai guda biyu da suka yi, minhum man yaqulu yu'akkiru salata adh-dhuhri sawa'un kana fi jama'atin aw ghairi jama'a. Wasu suka ce zai jinkirta sallan azhar a jama'a ne ko ba jama'a ba, li'anna nabi sallallahu alaihi wasallam ammama, saboda manzo Allah ya faɗa umumi ne. Wa qala idza shiddatul harri fa abridu, manzo Allah ce kawai in tsananin zafin rana ne ku dan jinkirta sallah. Walan yufarriqu bainal fardi wal jama'a, bai bambance me tsakanin jama'a da mutum ɗaya ba. Fal afdalu an yu'akkira salatu dhuhri fi shiddati sayf, in ana tsananin zafin rana to a jinkirta sallan azhar din. Wani malamai na biyu ko suka ce qala ba'dul ulama innal hukmu khassun bil jama'a, hukuncin kawai iya jama'a ne kadai. Amma law kana al insanu maridan, in mutum mara lafiya ne, fatubqa fadilatu awwal waqtiha, sai mai falalan farkon lokaci yana nan, sai ya ci gaba da yi sallarsa a farkon lokaci. Wa qala mai wa hakaza al mar'atu fi baitiha, haka mace in a gidanta ne, ai kaga ba ta tunanin zafin rana a waje, kawai sai ta yi sallarta a farkon lokaci. Abin da yake akwai tusalli dhihra fi awwal waqtiha idza kana fi shiddati skoda zan rana. Wa ala hadha falau kana hunaka ghayra harra kafifan fa innahu yubadiru talaban li fadli awwal waqtiha. Suka ce to in tsananin zafin babu shi, in yanzu da a zo a yi sallan a masallaci, kaga me babu tsananin zafin rana, akwai masallacin da zaka shiga baka jin ma zafin kwata-kwata, akwai sanyi ma ciki da sauransu. To wannan me ba za a ce wani abu ba, za a yi me, za a yi gaggawan yin sallar a farkon lokaci, shine abin da za a yi. Malaci hadha alqawl wal awwal aqwa min al-jihati al-lafzi, amma na farko malam shine ya ce yafi da sauransu. Duk wanda mutum ya ɗauka yayi. A in tsananin zafin ranar ya kai ma za a jinkirta, sai a jinkirta. In kuma ya kai mu a haƙura a bari sai daga baya, sai a haƙura a bari daga baya. Duk wannan mutum yayi bai da ƙalubale a ciki. To wannan shine lokutan sallan azhar. Malai ce wa qala radiyallahu anhu wal asr, ay al asr hiya salatu thaniya, sallah ta biyu ita sallar asr. Zakarana idza kanat az-zuhri hiya awwalan, walidhalika yaqulu Abu Barza, saboda in hadisin na gaba zai zo mana magana akan Abu Barza al-Aslami, ya ce wa kana yusalli al-hajirati allati tad'unaha al-awwal, ana yin sallah wannan wanda ake ce mata al-hajira, wanda muka ce al-hajira ɗin nan shine lokacin da mutane suke guduwa zuwa ga cikin yin ayyukansu su dan koma su dan tsaya a inuwa, shine ake ta mata sallan azhar, ita ce ta farko. Wa bi tayyilaqul asr ala akhirin nahari, ita kuma al-asr ana ce mata a ƙarshen lokaci ake yin ta. Wa yutlaqu bi ma'ana ad-dahr fa yuqalu lid-dunya innaha asran, ana ce mata ad-dahr, ita al-asr ana ce mata ad-dahr saboda ita duniyar kanta an ce mata me? Al-asr.
Saboda manzo Allah ya ce mi, ai Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa mi, wal asri innal insana lafi kusur. Wasu malamai suka ce ya rantse da al'asar ne, sallar al'asar ne. Saboda haka wasu na iya ce mata me, addahar, ita sallar al'asar. Saboda me? Wa yutlaqu al-asr ala al-layl wan nahar, ana iya cewa me kuma dare ne da rana asr din. Saboda Allah ya ce wal asr wash-shamsu hayya, ya ce me, wal asr wash-shamsu hayya, yana sallar al'asar me, ranan tana da zafinta. Ay yusalli bi abi wa ummi salawatullahi wa salamu alayhi al-asr wash-shamsu hayya, ay la zalat wa hijrataha, rana tana nan a cikin gidanta bata kauce ba. Hina yusalli dhillu kullu, hina yusalli dhillu kullu zillu mis kullu sham kullu shay'in misla, lokacin da inuwa ya zama kowanne yayi daidai da shi. In ka tsaye da abu haka, inuwarsa zai zama daidai da tsayinsa. To lokacin sallan azhar ya ƙare, sai lokacin sallan la'asar kuma ya fara. Wal asr wash shamsu hayya, mi ana za yi sallan abin da yake ciki, liqaulihi min qala innal waqta al asr yabda'u hina yusallu dhillu kulli shay'in misla. Wal asr wash shamsu hayya, wa fi riwaya naqiyya, wani riwaya ce mai naqiyya, tana da zafinta. Wal murad bin naqiyya annaha lan yanqas sha'ruha, lokacin me bata kauce ma zafinta da take da shi ba, tana cike kuma da rawun ɗinta, bata fara raguwa ba. Kaga in ta fara fitowa me za ganta kamar rabi kamar rabi har ta zo ta cika. Sannan za ta faɗi ma haka za ta zama kamar rabi kamar rabi har ta zo ta cika me ta zama ta sauka duka. Walidhalika idan tasayyafa lil gara'ib in kasafa wa hajara bil hamra wal kasatu lil humra yaktasu al athfar. Musamman in an ce lokacin ranar ya dan canja, ta dan fara canja kala da sauransu, sai a ce to ta dan fara jaja jaja, to shi ake nufi da sauran abubuwan da yake ciki da sauransu. Summa taqattalu hamra'u fil asl, sannan kuma hejan ya fara shigowa a hankali kuma mai har ranar sai ta zo ta faɗi. Waja'a fi hadis Abi Barzah radiyallahu anhu arda annahu qala wa yusalli al-asr, ay kana nabi sallallahu alaihi wasallam al-asr summa yatlaqu ahaduna ila rahili fi aqsal Madina. Kuma hadisin Abu Barza zai zo ce mana manzo Allah yakan yi sallar la'asar ɗayan mu har ya tafi can wajen garin Madina, kuma ranar tana da zafinta. Wani ruwaya na Imam Malik ya ce zai je har zuwa masallacin Baqi, kuma tana nan da zafinta. Wala zalat ash-shamsu hayya, ranan tana da zafi. Wa hadha yadullu ala tabkiriha, manzo Allah yana gwada cewa me yana yin sallar da gaggawa. Li salati al-asr awwal waqtiha, a farkon lokaci. Wa akhir waqtiha wa awwali fa awwal waqtiha, shine ƙarshen lokacin sallar azhar, shine farkon lokacin la'asar. Kuma lokacin la'asar yana karewa me malamai suka ce ala mazhabi jamhur idza sara dhillu kulli shay'in mislahu, li qawli alayhi salatu wasallam kana dhillu rajuli mislahu, fa idza sara dhillu rajuli mislahu yabda'u waqti salati al-asr, lokacin sallar asr ya fara. Summa yantahi waqti al-ikhtiyar illa al-asfar, lokacin zabi da mutum zai sallah lokacin da rana kuma ta yi fari fari bakin jajajan nan, shikenan me lokacin zabi ya kare kuma. Nan kawai me ta zama lokacin lalura. Lokacin da rana ta yi ja ba za ta faɗi, to lokacin asalin da ya kamata mutum ya yi sallar ya riga ya wuce, sai dai lokacin lalura masu uzuri su za a ba su dama wannan lokacin su yi sallah. Amma da gangan mutum ya bar sallah ya ƙi har dai lokacin da ranar ya ja, to kaga yayi babban kuskure. Amma na da uzurin bacci, na da uzurin wani abu daban, to wannan kuma malamai suna da maganganu da suka yi a ƙarƙashin wannan. Malai ce fa idza safaratu shamsu wa an kasaba sha'ruha fa hina idhin yabqa waqt ad-daruriyya, lokacin larura ne. Wal farqu bayna waqti al-ikhtiyar wal waqti al-ittirar, da bambanci lokacin lalura da lokacin zabi. Li'anna al-ikhtiyar yajuzu lil insanu an yaqifa as-salati bi ayi sha'a. Kaga lokacin da ake da buƙata na zabi, mutum an so yayi sallah kowane lokaci in ya ga dama. Daga wannan lokacin me duk lokacin da ya ga dama yayi sallar, Allah ba zai tuhume shi ba. In sha'a awwal waqt ikhtiyar, in ya so yi sallah a farko, in ya so yi sallah a tsakiya, in ya so yi sallah a ƙarshen lokaci. Walakin al-ittirabu wa huwa alladhi yabda'u min asfar ila maghib ash-shams. Amma lokacin da yake na lalura, lokacin da rana ta dan canja kala, to shikenan kuma magana ya ƙare, babu daga nan lokaci ya ƙare kuma mutum me lokacin lalura ne. La yakunu illa li ahli al-a'zar, baya faruwa sai dai me wanda suke da uzuri. Kan rajulu nama wa lan yastayqid illa ba'da asfarati shams. Wani mutum ne ya bacci, bai iya tashi a baccin ba sai lokacin da ranar mai ta yi riga ta yi fari, ta riga ta yi ja za ta faɗi. To wannan yana da uzuri, shi Allah ba zai tuhume shi akai ba, shi yi sallah. Ya ƙulu jamhur Wa qabla al-maghibati, fa hadha yusammihi inda al-ulama waqt ad-darura, wal malamai suna cewa masa lokacin larura. Dalla dalilu ala anna hadha al-waqt ittirab, dalili ya tabbatar da haka. Yaqulu jamhurul ulama khilafun lizahiri, malamai suna faɗa duka cewa mi kuma bayan Dawudu Zahiri, wa qad dalla dalilu ala anna hadha al-waqt, yaqulu al-waqt al-ittirab fi ma sabata fi sahihaini alayhi salatu wassalam. Lok abin da ya tabbata daga manzo Allah burka tabbata gare cikin Bukhari Muslim yake cewa yajlisu ahaduna hatta idha qanat ash-shamsu bayna qarnayn ash-shayatin qama fa naqra arba'a la yadhkuru Allah fihi illa qalila. Aka ce to lokacin da me rana ta yi ja ɗin nan za ta faɗi, to tana faɗuwa ne tsakanin ƙahon shedan. To saboda haka me ba a so mutum yayi sallah a wannan lokacin, ba a so mutum yayi sallah lokacin, saboda me lokaci ne na larura da ba a buƙatar mutum a ce yayi sallah a wannan lokacin da yake cikin wannan lokacin. Malaci hiya bidayat waqtil sala wa hina idhin yakunu al-insanu muktarun fi iqa'i salati ma bayna kaunihi az-zahir kullu shay'in misla. In kuma ya zo wannan lokacin farkon da ranar ta zama me, kaga tun a ce farkon lokacin ta har ƙarshe mutum bai sallah ba, kaga akwai kuskure a ciki. To amma mutum ya riga yayi, shikenan magana ya ƙare. Amma dai la'asar tana farawa ne lokacin da mutum ya zama mai inuwarsa ta kai tsayinsa, shikenan magana ya ƙare. Kamar yadda hadisi ya zo na Abdullahi dan Umar cikin Muslim, waqatul asri tasfarru shamsu, lokacin da rana mai ta cayi ja, shikenan lokacin ta ya ƙare. Abin da yake akwai kenan. Malai ce fa hadha alladhi yazkuruhu ba'al asfar fa haula kulluhum ma'zuruna, wanda suke yin wayannan bayan lokacin rana ta yi ja, to shikenan dukan su masu uzuri ne, ba za su shiga lokacin da ya kamata a ce sun yi ba in ba dan uzuri ba. Malai ce wal maghrib idza wajabat, mangariba kuma in lokacin da rana ta yi ta riga ta faɗi. Ya rage muryarsa mai tsallan. In lokacin ta ya riga mai yayi ja, shikenan magana ya ƙare. Ita kuma raman gariba fa lokacin da rana ya faɗi shikenan. Yanzu kun ga lokacin la'asar ya fara daga lokacin da rana tsayin mutum ya kai tsayinsa, ya ƙare lokacin da me rana ta yi ja wanda ya kamata a ce ya yi. Lokacin lalura ne lokacin rana tana ja, mutum zai iya irin misali wanda yake bai da lafiya, a wani yana cikin maye, sai lokacin ya dawo hayyacinsa. Wani ya riga mai yana kwance yana bacci, lokacin ya tashi a bacci, to hey sallah a wannan lokacin. A'a, ya manta ma bai sallar la'asar din ba, sai yanzu ya ce tunawa, to yanzu ne mai a lokacin sai sallar sa, shikenan magana kare, shi bai da matsala. Amma da gangan mutum ya bari sallar la'asar tana da girma sosai. Manzo Allah ya ce man fatatu al-asira fa ka'annama wutira ahluhu wa maluhu. Wanda la'asar ta kubuce masa kamar wanda ya asaran iyayensa ne da zuriyarsa ne, danginsa, ƴaƴansa ne kai da dukiyarsa. Manzo Allah ya ce wanda la'asar ta kubuce masa kamar fa ka'annama habita amaluhu, kamar ayyukansa duka sun lalace. To malamai sun tafassara akan wannan. La'asar tana da girma sosai. La'asar tana da matsayin da ya wuce inda mutum yake tunani. Sallar la'asar. Sallar la'asar tana da matsayin da malamai sun yi maganganu daban-daban a kanta. Saboda haka mutum ya kula da abin da yake ciki da sauransu. Malai ya ce wal magharibi, Jabir bin Abdullah ce wal magharibi idza wajabat, ay kana nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli al maghriba idza wajabat ash-shamsi. Lokacin da rana ta faɗi shikenan magana ya kare, magariba ta fara. Wa hafizat ash-shamsu lil ulama biha wa hadabat al ma'lum jaizun qawl an-nabi sallallahu idza wajabat, yaqulu wajaba ash-shamsu idza saqata farsuha wa dhahaba dawruha. In riga ranar ta riga ta tafi ta faɗi, haskenta ya tafi, shikenan magana ya kare, lokacin magariba yayi. Wal arabu taqulu wajabat al ha'itu idza saqata. Laraba suna cewa me dabban ta riga ta faɗi, in ta riga ta faɗi shikenan magana ya kare. Saboda Allah ya ce me fa idza wajabat junubuha, in ta riga me aka yanka ta ta riga ta faɗi shikenan, ai saqatat wastaqarrat ala al ardi, ta riga ta faɗi a ƙasa shikenan magana ya kare. An yanka saniya ko kuma an soke raƙumi ya riga ya faɗi ya gama cikawa, shikenan magana ya kare. A lokacin ya halatta a yanki nama a fara ci daga wannan lokacin. Eh, shine a gasa a fara ci, shikenan magana ya kare. Kaga ba wani jiran da za a yi. Amma in tana da rai fa, yanzu dabban ka tana da rai, sai aka ce to yanzu lalura ya kai ma dole sai an cire kafanta ɗaya, To in aka cire ya ce ma ka je ka gasa ka ci. Eh? To kaga wannan ba za a yi. So saboda me yasa? Saboda me ba a yanka ta. Sai to kamar yanzu mutum ne aka cire hannunsa ɗaya ko aka yanke kafarsa, lalura sa aka yanke. Za a ce to bara ya masa sallan kafa a mata sallah, Allahumma ghafir li rajlihi wa rahamu kaza da kaza, a je a musu ne, kaga ba zai yi ba rayuwar wannan. So duk wannan na gwada ma cewa shi shari'a tana dubi da abubuwan da ke ciki da sauransu. Ko jiya muna magana da wani wanda ba musulmi ba ne dukansu, suke magana akan abin da ya shafi harkan kasuwa. Ana sai da kaya 200 a kasuwa sari, yanzu ana sai da shi 150, aka 180 misali aka siyo shi a kasuwa, ana sai da shi 200. Sai yau aka ce kayan nan fa ya koma sari 350, amma ana sai da shi 400 da 500 a kasuwa. To sai a ce shi wancan da yake sai da nasa ya siyo nasa ya ci gaba da siyowa 200 ne, ko kuma ya zai sai 200 ne, ko kuma zai ƙara shi ma, wanne dai?
Idan ya sayo kuma in ya sai.
In ya sayar 200 kuma, in da yana siyo kayan 5,000, to yanzu sai dai ya siyo na 2,000. Kun fahimci abu? To shari'a tana dubi da cewa ba za a talauta shi ba. Shari'a sai ta duba, sai a ce sai 500. In ya ga dama shi ya tausaya shi mai sai ce to bari sai 450. So in ya sayar ya je siyo ne, saboda in ya sayar ƙasa da inda ake siyowa, to fa daga ranar jarin ya lalace. To shari'a kuma tana duba cewa kar a talauta ka ka zama mai ƙalubale wa mutane a cikin gari. Yawa, kamar yadda harkar noma yake yanzu. To sai a ce a'a, duka kaga mai duk da an siya da tsada dole ne ba za a ce mai mutum in kaga ba wancan shekaran kuma ai kaga an yi noman sai ya zama yayi tsadan da mai aka ci riba sosai. To saboda haka kuma in asara ne ta zo dole haka za a hakura. Shi sauƙi a wajen Allah yake, tsada ma wajen Ubangiji yake. Ba wanda isa ci shi zai kawo sauƙi dole, Allah ne kaɗai ke iya kawo sauƙi. Saboda haka duk ƙarfin mai ƙarfi da wayon mai wayo ba zai iya kawo sauƙi ba al'umma, sai dai Allah ya ga dama. Saboda haka a nema wajen Ubangiji shine. To in ta faɗi shine ne mala ce fa qawlu idza wajabat, in ta faɗi ai gabatu qarsuha wa saqata, in haskenta ya sauka shikenan magana ya kare. Wa hadha yadullu ala anna al-ibtida'i waqt al-asr salat al-maghrib ba'da maghabati ash-shams. Wannan ke gwadawa lokacin da lokacin magariba yana farawa me lokacin da rana ta riga ta faɗi. Wa huwa muhallul ijma'i bainal ulama, wannan shine ijma'i tsakanin malamai dukansu, rahmatullahi alal jami. Illa anna hunaka qawlun da'if, sai dai akwai maganan da mai rauni ne. La budda min dhahabi al-safar lati takunu ba'da al-maghiba, sai suka ce dole he dan wannan hasken ya tafi, wanda yake dan jan nan ya dan tafi, shine wanda in rana ta faɗi. Li'anna shamsu idza ghabat taqallafat as-safru wa taskara wa tastagriqu ma bayna ad-daqiqa, za ta dan tafi ne dan mintuna kaɗan sai ya game dan wannan hasken ya tafi. To wannan wasu malamai sun faɗa haka zuwa minti 3. Wa hiya taqribu darajati al-kalb, yani ma yuqarribu bayna ad-daqiqati ila salasati daqa'iq, zuwa minti 2 minti 3. Idza saqat ash-shams wa ghabat qalsuha baqiyat hadha as-sabr, wannan hasken zai, wa hiya allati kana nabi sallama yantadiru fi hajjatil wada'i, manzo Allah shine yake dan jira lokacin hajjatul wada da yake jira kamun ya tafi ya tashi ya bar Arfa, hatta zahabat as-safari kama fi sahihain min hadith Jabir bin Abdullah fil manasik, kamar da ya zo hadisin Jabir. Fa ghabat ash-shams wa dhahaba as-sufra, ay annahu lan yubadir bid-difa'i min Arfa بمجرد المغيبة وإنما انتظر إلى ذهاب سفرها. Ya dan jinkirta ne kaɗan, ba wai daga faɗuwar ranar ya bar Arfa ba, ya bar wannan wajen ba, to ya dan jira ne kaɗan. To wannan duka ba me, amma magana ne wanda malamai suka ce, wasu daga cikin malaman Shafi'iyya suka yi magana, innahu yantaziru salat al-maghrib idza dhahabat as-sabr, walakin al-jamhur ahli al-ilm, amma malamai duka sun ce me, anna waqtu salat al-maghrib yakunu bi mujarrad maghabati ash-shams, rana na faɗuwa kawai magana ya kare, kawai lokacin sallan mangariba ya riga yayi, Za a fara sallah. Abin da yake tafiya kenan. Wa annahu idza ghabat ash-shamsu wa tahaqqaqa maghibaha, in an tabbatar da ta faɗi shikenan, fa innahu yajuzu an yuqa as-salatu al-maghribi, yastamiru waqtu as-salati al-maghribi idza an ila an yaghibat ash-shafaqi, har lokacin da shafaqi zai tafi. Fa shamsu idza ghabat yaqiba ash-shafaqi wash-shafaqu shafaqan, shafaqin guda biyu ne. Yalqa al-maghribi wa huwa al-ahmar, was-sani shafaqun yaqulu lahu ash-shafaq al-abyad. Akwai wanda ya rage na bayan mangariba, za a gan shi ɗan ja haka. Akwai wanda zai rage kuma bayan sallan dab sallan isha, shine me za a gan shi ɗan fari fari haka. To shi wannan da bambanci, yana da bambanci da wancan. Walidhalika qalu inna nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yusalli al-isha laylata sulafa ala inda suqut al-qamar. Wasu suka ce to manzala yana yi sallan in dare ya raba kashi uku, lokacin da rana mai wata sun dan taurari sun dan fara mai fita, taurari sun fara fitowa sosai da sauransu. Wa hadha yadullu ala anna waqti isha'i yabda'u bi zahabi al-shafaq al-ahmar. Isha yana tafiya yana fara ne lokacin da me wannan hasken ya kare, shine abin da yake ciki, shine abin da malamai suka tafi akan haka da sauransu. Malai ce wal isha'a ahyan, sallan isha kuma wani lokaci manzon Allah yana sallatanta ahyanan wa ahyanan, wal maghrib bi qawli, wal murad bi qawli ahyanan, ai lokaci zuwa lokaci manzon Allah yana dubi cewa mi yaya al'umma suke, sun taru shikenan magana ya kare, in ba su taru ba kuma fa sai dan jinkirta dan jira su su zo. Shine me wanda ake ce mata al'atama, allati tad'una hal al'atama, wanda ake ce mata al'atama ita sallah, wanda hadisin Jabir idza ra'ahum ijtama'u ajjala wa idza ra'ahum abtalu aqar, ai kana nabi sallama al-isha yanzuru ila halil mu'mini wa afdal wa akmal fi salati isha an tu'akkar. Abin da yafi girma da komai shine mai sallar isha a jinkirta, kar a yi ta a farko farkon lokaci, ita ta fi so an fi so a jinkirta ta. Fa afdalu min iqahiha fi awwali waqtiha lima sabata fi sahihain. Wasu suka ce ai ayi ta a farkon lokacinta, kamar inda ya zo hadisin Anas dan Malik radiyallahu anhu, annabi sallama ay tamma bil isha'i fa kharaja Umar yahdiru yaqulu yaqulu as-salatu ya rasulullah raqadat an-nisa'i was-sibyan. Wata rana Anas dan Malik ya ce manzo Allah ya jinkirta sallan isha'i har sai da rabin dare kai. Umar ya zo ya ce manzon Allah, yara da mata sun yi bacci. So yara da mata sun yi fara yin bacci fa. Fa da nabi sallallahu alaihi wasallam yaqtu, sai manzo Allah ya fito daga gida kansa yana digar da ruwa. Yayi wanka yana cewa me innaha ala waqtiha laula an ashqa ala an-nasi aw ala ummati. Manzo Allah ya ce wallahi ita shine lokacin ta, shine lokacin ta, da ba dan kan tsanantawa mutane ko al'ummata ba. Yana cewa shine lokacin ta. Saboda haka dan an jinkirta isha'i zuwa ƙarfe 10 na dare, zuwa 11, zuwa 9, duk ba matsalar komai. Ba matsalar komai a ciki. In ta kai 12 ma ba matsala. In ma ƙarfe 1 aka ce za a ringa yin ta shikenan. Eh, misali Ramadana an zo za a yi lokacin tahajjud ya zo, sai a ce to yau daga goman ƙarshe ya fara, ba za mu sake sallan isha'i ba sai ƙarfe goma sha ƙarfe 1. Ƙarfe 1 saura minti 10 a zo a kira sallah, a jira mutane su zo, a zo a shiga sallan isha. In an shiga sallan ishan kuma tun da dare ne, in liman ya ga dama ya karanta shafi biyu. Eh, ya karanta shafi biyu tunda za a yi tahajjud misali ai. In ya karanta shafi biyu, ya karanta shafi ɗaya da rabi a raka'an farko, tunan a jinkirta wanda za su iya zuwa da wuri su zo. Sauran rabin shafi ya karanta raka'a na farko na biyu. Sauran in ya idar da sallan isha ɗinsa, wanda ya so ya tsaya a yi salloli da shi duka, wanda ya so kuma ya tafi gida, duka ya yi. So kaga me an ci riba biyu, an jinkirta isha'in lokacin da ake da bukatan a yi ta tafi daraja a wannan lokacin, sannan kuma an samu ladan yin sallan tahajjud da za a yi. Shine abin da ake duba, shine lissafin dama. To manzo Allah yana yin, Umar ya zo ya faɗa haka, fadalla ala anna afdalu fi salati isha an tu'akhkhar. Je da dalili cewa mafi girman sallar asar shine a jinkirta. Walidhalika qalu innaha tusanna min al-asl alladhi yadullu ala as-salawat al-afdal fiha an takuna fi awwaliha. Shine ana cewa mai ita ana jinkirta mata me Ita ce shine farkon lokacin ta da yafi komi daraja da sauransu. Ai amma sababu fi kauni alayhi salatu wasallam akir isha fulanun fa zalika gayatu ta'ati wa imtisali wa mujahadati lin nafsi, was sababu fi hadha anna salatu isha taqa fi waqti al-hajati an-nas ila an-nawm. Manzo Allah ya ƙi ne a dinga jinkirtawa saboda me? Mutane suna da buƙatuwa a lokacin yin bacci. Kowa na da buƙatuwa ya je kwanta. Saboda me? Al'umma suna nan lokacin sun je sun gaji da ayyukansu da abubuwan da suka yi ne ana kai kawo an zo an yi. Saboda haka ba za a jinkirta ta ba, al'umma ba za su iya ba. Yakunu hunaka jahadun wa ta'abun, akwai na gajiya da sauransu. Wa yabqa al-insanu wa lidhalika qala nabi laula an ashqa ala ummati aw ala an-nas. Kaga me manzo Allah ce da ba dan kar in tsananta mutane ko kuma me la amartuhum bi salati bi hadhihi sa'ati hadhihi salah, da na ce musu wannan sallan hadhihi salatu hadhihi sa'a, da na ce wannan lokacin shine sallan ta. Kaga da an samu ƙalubale. Shi yasa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, saboda tausayin manzon Allah. Anna afdalu an tu'akkar wa annaha kullu ma akhara al insanu kullu ma kana dhalika a'zamu ajran. Duk lokacin da mutane suka dan jinkirta sallan isha'i to tafi lada, tafi samun lada. Waqtara al ulama fi waraqatil mu'akkar fa qala ba'dhum, malamai suka ce to eh an fi son zaɓin ma lokacin da aka jinkirta yafi. Yantahi waqtaha bi sulusul layli, lokacin tana karewa in dare ya raba kashi uku. Ila alfajiri, har zuwa sallan asuba. Suka ce a lokacin tana karewa ne lalurar ta har lokacin da sallan asuba ya zo. Sallan isha kana iya barin ta daga nan har sai ƙarfe 4 sai ka yi ta. Kaga asuban bai zo ba. Ƙarfe 4 na asuba. A lokacin asuban bai fito. Eh, in ka yi ta wannan lokacin ma lokacin ta ne. A'a, nufi na lokacin ta ne. Duk lokacin lalurar ta ne. Eh, wasu su ne suka faɗi haka. Shine hadisin Abu Hurairah kuma ya ce tana ƙarewa lokacin sallan asubahi. Saboda me? Wasu malamai sun tafi akan haka. Shine misali kaga ai azhar mun ce lokacin lalurar ta dabla asar kamin shiga. La'asar kuma ba kamun rana ya faɗi lokacin lalurar ta. Haka isha mangariba haka. To ita isha lokacin lalurar ta na ƙarewa ne lokacin da asuba alfijir ya fito. A yi ta ƙarshen tsakiyar daren zuwa lokacin ta, wasu suka ce haka. Amma saɓani ne da wani malamai suka ce me shine manzala burka su tabbata gare na annabi sallallahu alaihi wasallam ismu wa qala, wasu suka ce eh to ga tan nan manzala ya ce ayi wannan sallar za ta ƙare ne saboda abin da ya zo daga Abu Hurairah, manzala wa yabda'u waqtul daruriyya inda al-hajati wa adam da wa inda Dawud min tasiful layli ila fajr. Amma shi Dawudu Zahiri ya ce to tana ƙarewa me daga lokacin da me ranan ya zama ya ƙare, asubahi ya zo, shine abin da ake lissafi. Shine wasu malamai suka ce to ana ba a so a ce mata al'atam, al'atama ce mata sala lokacin al'atama ba a so a faɗa saboda mai abubuwan da yake ciki na wani magana da suke faɗa. An ce mata al'atama saboda sukan in sun dawo daga kiwo sai a ƙi a ɗan jira kar a tatsi nonon raƙumi a ga shin ba za a yi baƙo ko ba za a yi ba. In an yi baƙo to wasu masu rowa ba za su tatsi nonon. In suka tatsi nonon ai kaga dai baƙon zai sha. Wasu wanda ba su da rowa kuma sai suna jinkirtawa ne su jira su ɗan ji lokaci kaɗan saboda me in an yi baƙo don a tatso masa nonon ya sha saboda girmamawa. Shine abin da ke ciki. Shi yasa suke ce mata al'atama. Shi yasa manzo Allah ya ce me la yaghlibannakum al-a'rabu ala ismi salatikum innaha yad'unaha al-atama wa innaha al-isha. Kan larabawan ƙauye su rinjaye ku game da abin da ya shafi sallar ku lokacin sallar ku. Lallai ku sani ita lokacin a dinga ce mata atama, a ku dinga ce mata al-isha. Isha an ce mata al-asha ne me daga me al-asha ne kamar da ake ce ma abinci al-asha. Shi yasa manzo Allah ce idza ja al-asha fabda'u bil isha bil asha'i qabla as-salah. An kawo abinci yanzu da a ci, ana jin yunwa kuma an zo da a shiga sallah, sai ce to a ku jira a ci abinci a koshi tukuna zuwa yi sallah. Ko liman yayi kabbara ku dabar shi.
Ku da'a ku kai wa Allah da manzansa. Ku ci abinci ka ƙoshi, sai ka zo ka sai sallah. Ba ruwanka da liman ya ta sallah shi in ya da sallar sa, kai kuma ka zo ka tada naka kai. Ba za ka zo yanzu kawai ka zo kana sallah kana tunani ba. Sau dan a samu nutsuwa a cikin sallah, abin da ake buƙata ke. Saboda haka manzala ce in an kawo Abdullahi dan Umar, in an kawo masa abinci, in ya zo zai fara ci, sai yana ji an yi ana kabbara, ce a ku rabu da shi, sai ya ci ku rabu da shi. Abdullahi dan Umar ya ce ku rabu da shi, sai ya ci gaba da cin abincinsa har sai ya ci abincinsa ya ƙoshi tukunna ya je masallaci ya yi sallah. Haka Abdullahi dan Umar yake. To kaga ba za ka zo ka ce mutum yayi wannan yayi bid'a ba ko ya saba wa sunnar manzo Allah, babu daga ciki. Na'am, sai hadisin mu na gaba. Saboda wannan hadisan duka suna magana akan abin da ya shafi sallolin ne da muke ciki. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Kamar wanda ya shafi ne irin azumi.
Na'am.
Kuma kaga in lokacin azumi ne aka shiga sallah a daidai. Shi kuma ya yi da baki ya buƙatar ya
Kowannen ma ya jira ya ci abincinsa ya dawo.
Ya ci abincinsa.
Saboda ya samu nutsuwa shi ba zai gaggawa ba gaskiya.
Ya
Yana daga cikin abin da ake dan jinkirtawa mutane.
Malam, kafin a je gaba akan lokaci.
Eh, duka za mu yanzu ma lokacin za mu shiga.
A'a, shi wannan gaban ne ba. Wani hadisi ne a cikin Shama'ilul Muhammadiyya wanda yake magana akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi sallah raka'a huɗu yayin da rana ya gota equator kaɗan haka gabanin sallar azahar a shiga. To yakan yi wayannan sallah raka'a.
Wannan sunanin rawatib ne kake magana. Duk za mu zo mu magana akan suna filolin.
Ba shi na filan ne damuwa ta ba. Damuwa na ɗin kaga kamar mu mun samu tarbiyya dangane da cewa equator is an imaginary line that divide the world into 10 equal parts. Ka gane ko? To idan ya gota, mu muna da sanin cewa akwai za a iya sallar azahar, shi ne azahar ta yi kenan. Amma kuma hadisin da yake magana idan ranar ta ɗan gota gabanin ko a yi sallar azahar ko kuma gabanin azahar. To yakan yi wa'annan nafiloli raka'a huɗu kuma a lokacin
Yana yin su ne bayan an kira sallah.
A sallar na
Azahar yana yin su ne. Eh, lokacin yayi yake yin su.
Sai lokacin yayi.
Eh, baya yin su kafin.
Ba yakan yi ne domin saboda aka buɗe ko
Ba haka ba ne, kawai yana yin wannan salatul rawatib ne da yake yi, nafiloli ne kawai da ake yin su bayan kamun azahar.
Na.
Manzo Allah yakan yi huɗu ne kamun azahar. Bayan azahar yayi biyu.
Eh.
Wasu ma suka ce baya ma yin biyun bayan azahar. Sai bayan la'asar. Kamun la'asar kai yake yin su. Guda huɗu shikenan.
Ka gama a ce an kira ni.
Eh, shikenan magana kai.
Ba da ka.
Na'am.
Na zuwa cikin sallah.
وعن أبي برزة رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الصبح وأحدنا يعرف جليسه ويقرأ فيه ما بين 60 إلى 100، ويصلي الظهر إذا زالت الشمس والعصر وأحدنا يذهب إلى أقصى المدينة راجئين والشمس هيا، ولا يبالي بتأخير العشاء إلى ثلث الليل. ثم قال: إلى شطر الليل. وفي رواية: ولا يحب النوم قبلها والحديث بعدها. نعم، وانا حديثي دقى أبي برزة الأسلمي سيار. أصلي لتابع حديث يازو رواية من أبي منهال سيار بن سلام يتي: دخلت أنا وأبي على أبي برزة الأسلمي. Yace ni da ma'aifina mun shiga wajen Abu Barzat al-Aslami. Fa qala lahu abi, sai ma'aifina ya ce mun, ya ce ma Abu Barzat al, kaifa kana annabi sallallahu alaihi wasallam yusalli al-maktuba, yaya manzon Allah yake yin salloli na wajibi? Fa qala, ya ce kana yusalli adh-dhuhra allati tad'una hal uwal. Kun ga wannan ya kawo taqdiri da ta'khiri, amma ga asalin da hadisin yake cewa kana nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli subha wa ahaduna ya'rifu jalisa. Manzo Allah yana yin sallan asubahi, ɗayan mu yakan gane waye ne yake zanne da shi. To babu haske lokacin, babu a ci balbal ɗin ma, ana fara ta ne da duruduru.
Na.
Alfijir na fitowa ake shiga sallar asuba. Manzo Allah zai yi karatu, yakan karanta ma baina 60 ila al-mi'a, yakan karanta aya 60 zuwa 100.
Wa yusalli dhuhra idza zalat ash-shams, yakan yi sallan azhar in lokacin da rana ta kauce a tsakiyar sama. Wal asr wa ahaduna yadhhabu ila aqsal Madina, yakan yi al'asar, ɗayan mu yakan tafi can wajen garin Madina, ya je raji'ina, ya je ya dawo, wa shamsu hayya, rana tana da zafinta. Wala yubali bi ta'khiri isha'a ila thuluthil layl, baya damuwa kuma mai jinkirta sallar la'asar zuwa rabin dare. Suma qala isha'i kai, thumma qala idza shutrul layli, ko kuma zuwa mai rabin dare. Wa fi ruwaya, wani ruwa mai wala yuhibbu an-nawm qablaha, baya so ayi bacci tsakanin mangariba da isha'i. Wal hadisu ba da ba zaman majalisa bayan sallar isha'i, gida ake koma, ba a zama in ba wani dole lalura ba, sai a koma gida a je a ci gaba da zama a gida. To wannan shine hadisin Abi Barzat al-Aslami Sayyar da ya aka rawaito daga gare shi. So wannan hadisin ma duk yana magana game da abin da ya shafi lokuta ne na sallar da yake da alaƙa da abin da yake muka karanta na baya da sauransu. Yake cewa mala yake wannan hadisin yana daga cikin abin da yasa aka kawo shi bayanin awqatil lati kana nabi sallama yusalliha. Al-mafruda tadkhulu tazalu wa shamsu hayya ay bayda zatuha shar'uha, tana da zafinta da sauransu. Afada al-hadith anna nabi sallallahu kana yusalli salawat fi awail awqatiha. Manzo Allah yana yin sallar lokutan a farkon lokacin cin. Fa in ka illa al-isha, sai da sallar isha'i baya yi ta kan farkon lokaci. Fa innahu kana yuhibbu ta'khiruha ila waqti al-fadila, yakan so ya jinkirta ta zuwa lokacin da tafi falala, ita ne sallar can dare. Wa yakrahu an yanamu ba'da abdu qablaha, kuma ba a so mutum yayi bacci kamunta. Wa yasmiru ba'daha, ko kuma ya zanna ya ci gaba da taɗi bayanta. Wa in kana yatilu alqira'atu fi subhi aksar min ghairiha.